Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na uku. Haka Zainab take, sai dai na kan fita wasu abubuwan kaɗan. Gaskiya dai wanda zai gan mu, kyanmu ne farko da yake ɗaukar hankalin mutum, shi yasa muke samun mutanen da ke tsanar mu. Zainab ce take kwashe shara, baba da inna suna cikin falo suna kallo. Ina shara wajen lokacin na gama wanke-wanke muka ji sallama. Dakatawa ne da sharce ruwan saboda yadda na ji muguwar faɗuwar gaba. Duk sanda ya zo gida ko na ji muryarsa, gaba na mugun faɗuwa yake. Duk na diriri ce na ce ma Zainab, ki je ki duba. Ya Murja, yallaɓai Asad ne fa. Kawai da kai ina ci gaba da sharar na ce, ki shigo da shi ki sanar da inna zuwansa. Ƙarfin halin na ya sanya na ɗago ina gaida shi, kamar koyaushe cikin sanyinsa da natsuwa ya amsa min. Amma yau da ido ya amsa. Ɗan limshe sai ya buɗe sannan ya isa a cikin falon da su innan suke ciki. Sanda zuwa yallaɓai, maraba lale, bismillah ka zauna. Cikin girmamawa yake gaida su ita da baba. Ina daga waje na kasa shigowa. Ni dai na dai laɓe a bakin ƙofa daga waje. Baba yana ce masa, sanda ƙoƙari yaro kaji, Allah ubangiji ya maka albarka. Baba ya faɗa lokacin da Zainab ke ajiye musu wasu manyan ledoji guda biyu da yake sadda take masa iso ya ce ta je mota wajen direba ta anso kaya. Suna ta ajiyewa sannan sai ta ajiye a gefensa. Innanmu da kanta ta kawo masa ruwa fiyo wata, sai dai babu sanyi saboda babu fridge. Cikin nutsuwarsa ya ce, sannu mama, yau wayan labai. Bai sha ruwan ba inda sabo mun saba da halinsa, bai taɓa shan wani abu daga wurin batun da yake zuwa. Ɗakin ya shiru kamar babu abin da ya kawo sa, sai da ya gama isar tasa sannan ya ce, mama na zo tafiya da Janna ne yanzu. Wani dam na ji a zuciyata har sai da na rufe manyan idanuna kafin in kuma fara tunanin wani irin suna ne wannan ya kira. Allah ya sa ba ni bace ba, tunda ba suna na ji ya ambato ba. Ban gama tunani ba na ji mama ta ce masa, yallaɓai Murja dai ko? Duk da ban ga fuskarsa ba a lokacin ba, na san murmushi sa na ji ya ce, eh ita ɗin nake nufi. Na takaita sunan ne saboda ya min tsawo. Kwalalo ido na ji na yi jin abin da ya ce, wato suna na yake masa tsawo kenan, shi yasa ba zai bata min suna. Na turo baki kamar suna gani na kafin in ji baba ya ce, hakan ma babu laifi Murjanatu, kina ina zo yaki. Ji ne kamar zan zura a guje, amma na daure na fara sanda kamar zan kama fara. Na shiga da siririyar sallama, bi na ta da kallo har na isa inda baba yake. Na durƙusa cikin ladabi kamar dai da muka saba idan innan mu ko baba wani ya kirawo mu. Kaina a ƙasa ina ta kwallar ƙuda, sannan na ji mama ta ce mu, yallaɓai ne ya zo zai tafi da ke yanzu. Dagowa ne ina sauke ido na akan shi kamar yadda na samu ƙwari idon sa mai lumshewa a kaina. Tsoron mai da kaina ƙasa ne ina cewa cikin tattausan lafazin, innan mu a shirye nake da tafiyar. Duk sun ji daɗin maganar ta. Baba ya ce, yaro ga amana yata na Murjanatu nan na damƙa a hannunka, don Allah ka kula mana da ita, kuma zuwa wani lokaci za ta ringa ziyartar mu. Kamli ya ce, insha Allah baba za ta ringa ziyartar ku, zan fi da lokaci da kaina zan ringa kawo muku ita. Suka yi hamdala sannan mama ta ce, je ki haɗa kayanki. No need mama, ita ɗayanta za mu tafi, akwai komi a can da za ta yi amfani da su. To masha Allah, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya tsare ki. Ke kuma ki riƙe amana don Allah Murjanatu, banda ɗaukar abin da ba naki ba, duk da na san ba halinki ba ne ba, amma dan ɗan adam na canzawa a koda yaushe, don haka ki iya talaucin ki, ki kuma riƙe mutuncin kanki da kuma namu. Sosai nan mu ta ƙara min nasiha, sannan ba na shiga na ɗauko hijabi na. Ina jin wani dunkulelan abu na tsaya min a makoshi, na san kuka ne na kewar su innan mu, banda damar yin sa a yanzu dan zan tayar musu da hankali ne idan har nai. Brown ɗin hijab na sanyo ina ƙoƙarin danne abin da nake ji. Muka fito bayan nema baba sallama, innan mu da Zainab har ƙofar gida suka raka mu. Yayan mu baya nan, amma na bar sallahu a ce masa na tafi kuma zan yi kewarsa. Ido na cike yake da kwalla muka bar ƙofar gidanmu. Kuka na kam kamar jira yake bar cikin unguwar ya fito fili, na saka fuskar cikin tafukan hannayena ina rera kukan sosai, sautin sa na fita a hankali. Ina jin shashshiƙa a tare da shi. Duk a baya muke zaune, direba ne yake jan mota. Na kasa danne abin da nake ji, ji nake kamar ina tunkara wani gagarumin abu ne. Ya zan yi ba zan kuma yi ma innan mu musu ba, baba ba zai lamunta ba. Sosai nake kukan nan shine zai fitar min da mikin da ke cikin raina. Tsayar da motar nan Manar. Nan take na jaja uban birki da ya sanya na zabar dago ba tare da niyya ba. Fuska ta lalace da hawaye nake kallon sa, ko sau ɗaya bai dube ni ba. Can cikin sanyin murya ya ce, kina lafiya? Fita ki koma gidanku. Tsit ne saboda maganar tashi ta doka, duk da hakan shine abin da nake so, amma kuma ba zan iya aikata hakan ba. Me zan je na ce musu? Sauran goge fuska ta na girgiza kai cikin raunin murya na ce masa, ka yi haƙuri yallaɓai, ba zan iya riƙe kukan ba ne shi yasa nake, amma ni alƙawarin ba zan sake ba, ka gafarce ni. Sai lokacin ya ɗago idon sai na kallo na sun yi laushi, sai lumshe sai yake yi kamar mai jin bacci, ya ce da ni, ba zan so takura rayuwarki akan abin da ba kya so ba. Na ɗauka har ranki kin aminta ne, shi yasa ban sake ɗaga maganar ba.
An riga da an sanar da Momi cewar na samu mai aikin da za ta ji daɗin aiki da ita. Yadda take murna yasa na jin daɗin zuwa tafiya da ke, amma in har kina ganin da takura, please take this, sai ki hau taxi ki koma. Ya yi da sam yana fidda huci saboda ganin sa yayi doguwar magana da ta ba sa wahala sosai. Duka hannayensa na da alamun roƙo. Ina sakin wasu hawayen na ce cikin cewa, "A'a yallaɓai, na tuba, kai haƙuri, wallahi na amince, ba komai nake ma kuka ba sai rabuwa da su innan mu, amma ba dan bana son zuwa ba, don Allah kai haƙuri yallaɓai." Limshe idan sai sannan ya ce, "Idan na sake ganin hawaye a fuskar kina nufin ba kya son aiki a gidanmu, kuma zan mai da ke wajen su baba, ba na son shiga haƙƙin wani." Cikin sauri na goge fuskata na ce, "Na rantse maka da Allah yallaɓai, ba zan sake kukan ba, ne maka alƙawari." Kawai da kai yana murmushi kaɗan kafin ya ce, "Manir, let's go." Ba da ya sake cewa uffan, sanyin motar da kamshin da ke tashi kurin nake shaƙa. Kamshi biyu ne ya haɗe cikin motar, ga na freshener ta motar, ga kuma na yallaɓai wanda zuwa yanzu hanci na ya haddace sa. Tuni soyayyar turaren da ta zauna a raina, ina ji idan na fara samun kuɗi shine abu na farko da zan siya. Garin alimshe yake kamar za a yi ruwa, shi yasa zafi yayi yawa. Gashi garin Kano daman ba dai zafi ba, shi yasa sanyin motar yake ratsa ni, ina jin yar natsuwa a raina. Babu abin da nake tunani sai rayuwar da zan fara cikin wasu mutane da ban taɓa kawo zan shiga cikin su ba. Daga kalar unguwar kaɗai zaka tabbatar cewa masu kuɗi ne ke zaune a cikinta. Sunan unguwar Sharaɗa Phase 2. Gidaje ne muke wucewa masu kyan gaske har muka ƙaraso inda aka buɗe mana tangame mai gate, muka tura motar ciki. Tabbas na jima da sanin yallaɓai ɗan gidan 'yan gayu ne. Babba da gidan flat house ne, sai dai daga mai gadi ban ga kowa ba. Sai da motar ta tsaya sanan direba ya saurin buɗe masa, ni kuma na buɗe na fito ina zazzare ido. Gidan yayi kyau sosai, komai mai tsari ne da burgewa, ga flowers nan sun zagaye gidan gwanin ban sha'awa. "Around 4 zaka dawo, akwai inda zaka kai mu." Irinsu da cikin girmama ya ce, "An gama yallaɓai." Har ya fara tafiya ya yana kallo na, ganin na ya tsaye da hannu ya mummuni da in taho. Bisa nake kamar kwai ya fashe min a ciki har cikin katafaren falon da ya gaji da kayan alatu. Ba sai na tsaya bayanin komai ba a falon. Ƙarshe ne har ya hanyar da za ta kai shi bedroom ɗinsa ya juyo yana ce min, "Oh shit, Janna." Saurin juyawa ne ina kallon sa jin ya sake kiran wannan sunan na ɗazun. "Za mu ɗan jira zuwa anjima sai mu isa can main house ɗin namu. Za ki zauna a nan ko na nuna miki inda za ki huta sosai?" Gabana na ji ya faɗi kamar mai koyon magana, na ce, "Nan ɗin ina ne to?" Briefcase ɗin sa da ke ga sakale kan kafaɗar sai sauke na ɗan smile kafin ya ce, "This is my house. Kina tsoro ne kar in yi balangu da ke?" Na sadda kai na ƙasa. Ba haka nake nufi ba, kawai dai daga ni sai shi a nan kamar hakan bai dace ba. "In kin ga a nan ɗin you are not okay, you are okay, ki zauna." Yayi da su shigewa ciki ya bar ni nan zaune, ga AC an ƙure dan wani irin raba falo yake ɗauke da shi. Duk kusurwar da na kalla hotunan sa ne masu kyawu, har sai ka rasa wanne zaka tsira ma ido ma. Gudun kuɗin ne cikin karamar kujera ina ta tunani har ban san ma bacci ya kama ni ba. Sosai na bacci a takuran, duk da ga sanyin AC din can. Cikin bacci na ji kamar ana kira na. Da ƙyar na buɗe ido na, tsaye yake a gabana cikin suit mai three pieces amma babu coat ɗin saman. Sauran tashi zaune ne ina daidaita nutsuwata. Ban san iyakan lokacin da ya ɗauka a tsaye a gabana ba. "Azahar ta yi, zaki sallah ne?" Jujjuya ido na ina cewa a raina, wace irin tambaya ce wannan? Na ce masa, "Eh, zan yi." "Okay, mu je na nuna miki hanya." Yana gaba ina biye da shi har wani corridor, wani ɗaki ya tura, singlet ne, single ne, sai toilet kawai, ga gado nan har da mirror da wardrobe. Ɗakin no need ba wani so neat, ba wani hayaniya ba ne a cikin sa, kuma komin sa kalar light blue ne da kuma white. "In kika gama sai ki hau gadon ki baccin ki sosai, za a kawo miki abinci." Kallonsa ne cikin nutsuwa na ce, "Na gode yallaɓai." Ya amsa min da idanunsa wanda na gane hakan ɗabi'arsa ce, ba da wani abin yake yi ba. Jan ƙofar yayi, ni kuma na wuce na shiga bayin. A rayuwata ban taɓa shiga ban ɗaki irin wannan ba. To ai na zan gan shi ma bari in shige sa. Lallai akwai kayan more rayuwa a wannan duniya. Da ɗan taɓe taɓe na gano yadda zan kunna ruwan ya zo ne fitsari cikin kwambin wankan na kora da ruwa sosai. Sai dai alwala ina yi ina kallon kaina a madubi kamar taɓaɓɓa. Wai madubi a bayi kawai, wai madubi a cikin bayi, kai jama'a. Akwai ƙaramin kafin shimfiɗe a ɗakin. Na yi sallah ina yin addu'a sosai akan Allah ya kare ni da sharrin da ke cikin wannan aikin, ya sada ni da alkhairin da ke cikinsa. Duk mai nufi na da sharri Allah ya nisanta ni da shi. Ba jimawa aka yi knocking, na je na buɗe. Uku ne ya miƙo min abinci a tire ya yi jiwa wasu kurum. Komai akwai a cikin tire har da ruwa da spoon, fork da normal spoon. Kallon abincin ne ta yi yayin da miyona kuma kamar zai zalalo ƙasa. Har da wanda faffan nama ya ji da huwa ya lugub. Na fara cin shinkafa ina lumshe idona ina kora da lemu mai ɗan karan sanyi. Ga nama zugu-zugu a cikin shinkafa. Sai da na cikin Ciki na babu waje sannan na tsaya. Na sha ruwa, na yi gyatsa ina hamdala, na rufe sauran na ja gefe ina istighfari da hailala. Na ɗan lokaci ina yi sannan na tashi na cire hijab na nawo kan gado na kama bacci kamar Allah ya aiko ni. Har wani gyara kwanciya nake saboda daɗin baccin. Bubuwa ƙofar da ake nesa ne firgit na duro na buɗe ƙofar. Tsaye yake duka hannunsa a cikin aljihun wandonsa da suit wanda ya sanya ɗazun. Idan sa kura kaina sai zara ya ido nake kamar an riƙe bakina na kasa cewa uffa. Ashe wajen saukowa na baro kallabi na a can, sannan da zan kwanta na cire hijabi na kamar an tunatar da ni. Na juya da sauri ina figar hijabi na na saka ina haɗiyar wani miyau na cin. Kai haƙuri yallaɓai, bacci ne ya ɗauke ni. Idan sai limshe sannan cikin sassanyen murya ce, ki sallah sai mu wuce ko? Har ya juya ya dawo ce, please ki yi sauri fa. Kana ɗaga masa kamar wata sakara, a jiya zuciya ya sauke, na je na yi alwala na kabbara sallah. Ko da na gama sai da na yi azkar ɗina na yamma sannan na fito. A hankali nake ƙare ma corridor ɗin kallo. An ba an ƙawata sa da abubuwa masu kyawu. A falo na iske su zaune, kwamfuta ce yake ta danna. Sallama ne na masa sannan na rusuna yadda nake idan na ina gaida Abba. Yadda nake gaida baba. Yallaɓai, ina wuni, na fito. Sakin fuskar sai ya amsa min cikin kulawa. Na ga alamar mutum ne shi mai son girmamawa. Rufe kwamfuta yana cewa, oke mu je, daman ke kaɗai muke jira. Bin sa ne har waje sai da na fito ya rufe ƙofar. Kana ya cilla ma direban mukullin. Ya tafi yana buɗe motar ya adana sa. Kamar yadda muka zo ɗazun yanzu ma haka muka tafi. Ko a cikin motar ma wayarsa babba mai kyau yake daddana, wani lokacin kuma yana ansa kiran waya. Na fahimci normally nature ɗinsa ne wannan sanyin jikin. Da kuma yin abu cikin nutsuwa sosai, baya da hayaniya ko kaɗan. Ko magana yake silently yake, in yana waya sai ka nutsu sosai in kana kusa da shi kake ji abin da yake faɗa. Laɓe kai laɓe baki ne, taɓe baki ne na ce a raina. Halan haka 'yan gayin suke. Wata unguwa muka shiga har ƙofar wani babban shago wanda aka yi zane a ƙofar shagon. Ana make up, ana gyaran kai, ana wankin kafa da gyaran jiki. Mamaki nake jin motar ta tsaya a nan, me muka zo yi kuma a nan to? Waya na je na yi cewa muna waje fa, kar ki ce baki nan bacin kuma mun riga da mun zo. Sauke waya yana kallo na kamar yadda nake ta kallon sa saboda ina son ƙarin bayani. Ganin muna ta kallon juna bai ce komai ba. Dole na kauda kaina wajen taga, can na ji yana ci da ni. Janna, ni kam na kasa saba da wannan sunan wallahi, amma ya zan yi, dole na amsa ba tare da na dube sa ba. Na miyan labai, za a miki salon a nan yanzu da wasu abubuwa, ba na son na je da ke gida a miki abin da zai bata miki rai. Shi yasa na jinkirta tafiyar zuwa gobe, idan aka gama zan dawo na ɗauke ki. Rausai da kaina yana jin zuciyata na kirma, me yasa za a yi min duk waɗannan sannan a kai ne? Ina aiki fa zan je, dole sai an min waɗannan. Jin na yi shiru ya sa shi cewa, Janna please. Sauran kallon sa ne ido na da son tara ruwa, ni duk ya saka ni a cikin kokonto ma, yana sa min zargi kuma yana samun rashin yadda a kan shi. Cikin rawan murya na ce, yallaɓai aikato fa zan je, me yasa sai an min wannan gyaran? Limshe idon sa yana buɗewa ya shafa kansa sannan ya ce, ba za ki gane ba, amma idan mun je za ki fahimta, ki min alfarma wannan. Wallahi babu cuta a raina. Na sa da kaina ƙasa jin yadda yake min magana cikin tausasawa da cewa a hankali na ce masa, shikenan na amince. Fitowa muka yi muka shiga shagon, babba ne sosai dan an killace ko ina da labule. Ciki da falo ne, ga kayan aikin su nan barjik. Wata matashiyar ta fito daga ciki, bakinta a washe take cewa, ya Asad, a shago na haka wannan wace irin sa'a ce na taka? Dan murmushi ya mata kurin yana zama cikin kujerar da ke wajen. Kallona take tun daga sama har zuwa ƙasa, can ta ce, ya Asad, ka ce min kanwar kaza haka min. Wani duba ya mata kafin ya ce, sai kika ga yayata ko kuma momi halan? Ya faɗa cikin gatse. Yaƙe ta tana cewa, a'a Allah ya baka haƙuri, ba haka nake nufi ba. Daga ina ka samo mai kyawu haka? Jamila, ki abin da ke gaban ki, in kuma ba za ki ba mu ƙara gaba. Cikin sauri ta ce, a'a ka yi haƙuri don Allah, yanzu zuwa yanzu kuwa zan fara aiki na. Bismillah ƙanwata, zauna a nan. Tana nuna min gaban wani madubi babba da kujera yar doguwa inda kwastoma ke zama a masa gyaran kan. Ina zuwa ƙanwata, amma ki cire hijabin zai fi. Gabana ya faɗi, a sace nake kallon sa, ba mata ne yake ɓoye sai yake danna. Sai na zare wuyan hijab ɗin ko da saboda ba zan iya cirewa ga baki ɗayansa ba a gabansa. Fitowa ta da wasu kayan aiki ta je ta aje tana cewa, ya Asad, relaxer za a saka mata ko wanke kan kurin za a yi? Ta faɗa tana zare min kallabin kaina. Kitso na manya guda huɗu da innan mu ta wajen wata guda kenan suka bayyana. Jina ya ce mata, kar ki bata mata gashi please, a wanke a mata kitso mai kyau. Tana murmushi ta ce, an gama ya Asad. Sai miƙe yana cewa, zan dawo ƙarfe 6. Ok, amma sauran abubuwan da ka ce fa? Bai jiyo bai ce, duka yayi Jamila. Sannan ya fita. Kunce kan ta fara tana jana da fira, tana da kirki sosai mata ta yaban gashi na tace, amma ke Fulani ne ko? Ina murmushi na ce, ruwa biyu ne mu, shuwa kuma da Fulani.
Cike da mamaki ta ce, "Haba, no wanda kike da kyau haka, ga gashin ki mai laushi, gashi baki sai tsawo, gashi da kuma tsawo. Ki ringa cewa tubarkalla masha Allah duk sanda wani magana akan kyanki, kin ji ko?" To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.